Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka mu sake kasancewa da ku a cikin wancan channel namu na Saf Technology kamar kullum. Suna Muhammad Sabi Yaqub. A darasin namu na yau za yi magana akan wata matsala da mutane suke amfani da ita. Za ka ga mutum ina ana masa transaction haka na kuɗi, an turo masa da kuɗaɗe, to amma kuma akwai mutumin da baya so a dinga gane adadin nawa ake turo masa. Za ka ga mutumin baya son a dinga gane cewa kuɗinsa naira kaza ne har kowa sai ya gani. Ta yadda za a ce da an turo ma da kuɗi kawai za ga da an yi alert ɗin kawai sai ga abu ya faɗo cikin wayarka, da mutum ya duba sai ga ai naira kaza ya faɗo ma. Wani za ka ga yana da mugun sa ido akan wannan abin, to wani baya so a dinga gane masa irin kuɗin da ake turo mar. To insha Allah a cikin wannan bidiyo zan koya muku yadda za a ce ko da an turo da kuɗi wani, ko da a cewa ga tana hannun wani, wani ba zai ga ko nawa aka turo maka ba. Misali mun yi magana akan za yi darasi ne akan Truecaller. Dama a kwanakin da suka gabata mun yi magana akan darasi na farko akan yadda duk wanda ya kira ka a waya za ka gane kowa ko da baka lambar sa. Darasi na biyu muka yi magana akan yadda ko da mutum ya bugo maka waya, idan ya ɓoye lambar sa to wannan kiran ba zai shigo ba, ko kuma mutumin da za a ce dole sai iya mutumin da kai saving ɗin lambar ka a cikin wayarsa shi kaɗai zai kira ka, kira ya shigo, ko kuma ga mutumin da ke yawon aka tallafi wanda baka yarda da shi ba, kamar mai halin sata ko wani abu sauransu, to in ya bugo wayarka to wannan kira bai shigo. To insha Allah a wannan bidiyo ne zan koya muku yadda za ku hana mutane ganin adadin kuɗin da ake turo muku a banki. Saboda haka wanda bai kalli darasi na farko ko kuma darasi na biyu ba, sannan kuma da ita kanta Truecaller ɗin wanda ba shi da ita, duka ku duba ɓangaren description, zan ajiye muku link ɗinsu. Zan ajiye muku wannan bidiyo na darasi na farko da bidiyo darasi na biyu da kuma wannan da link na Truecaller ɗin, sai ka duba cikin description sai ka sauke zuwa kan wayarka. Sannan in ba kalli darasi na farko ɗin da na biyun ba, ya kamata kalle su domin ka san abin da bidiyon inda ya dosa. Saboda haka ina so kamar cikin bidiyon namu kai tsaye, Allah idan wannan shine farkon zuwan ka ce Allah baka taɓa ta ba sai da Allah suka danna ma alamar subscribe, sannan ka danna ma alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, ta ne za su da abin da muka dora za a dinga sayar da kai. Idan kana cikin channel namu da Allah ka kalli bidiyon ka danna ma alamar like, dan alamar like za ta sa bidiyon idan da ba mutane. Saboda haka nagode, Allah ya saka da alkhairi, mu je zuwa cikin bidiyon namu kai tsaye. To yanzu mun gama da ɓangaren blocking, sai mu da ɓangaren message. Misali messaging kamar da kuke kallo, sai mu taba kamar haka. Bayan mun taba, akwai wasu an sai misali kamar da kuke kallon, sai ku sako ƙasa hankali. Misali mu sako ƙasa hankali. Idan muka sako ƙasa, za ku ga an ce da mu auto hide transaction. Misali kamar a ce kai ne aka ce ana turma da kuɗi ta banki, ka san akwai mutumin da za ka ga a cikin ɓangaren sakonsa banki yana da ɗaya daga cikin sirri wanda baka so mutane su ganin adadin yawan kuɗinka. Baka so a ce mutane, misali idan an turma da kuɗi, baka so mutane su dinga cewa kana da kuɗi ne, misali kana da miliyan 1, baka so a gane cewa kana da miliyan 1. To akwai mutum da ga ina ɓoye kuɗinsa, baya so a dinga gane ko ne a cikin wayarsa. To in ka zo wanda aka ce da ka auto hide nan transaction, in ka taba shi kamar haka ka kashe shi, to ko da mutum an turma da kowane irin sako na cikin wayarka za a iya gani, amma ba a iya ganin transaction ɗinka na ɓangaren banki ba. Misali sai mu sako ƙasa a hankali misali. To wannan shine dai ɓangare na biyu, ɓangaren messaging da za mu ɓoye sirrin mu. Sai ka fita baya kamar haka. Misali in ka fita ɓangaren baya kamar haka, ya ce da kai misali na gwada ce da kai wannan appearance, sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan ɓangaren themes ne. Idan ka taɓa, ka ga yanzu misali ina ɓangaren haske, to sai ka ce su kamar da shi ɓangaren duhu. Misali sai ka taɓa, to kaga yanzu da muka taɓa za ka Truecaller, amma yanzu ga ta da ɓangaren duhu. Yanzu gashi muna taɓawa, yanzu gashi kuma ya koma baki yanzu a cikin ta. To dan uwa, wannan gaskiya ilimin na Truecaller ɗin ya da yawa, sai dan ya zo hannunka ka zo ka dudduba ga inda yanayin aikin yake. Amma dai wannan shine kaɗan daga cikin ilimuka na Truecaller. Za mu samu lokaci zuwa lokaci mu dinga zuwa muna zaƙulo muku su, muna tona mata asiri, muna zuwa muna aiki da ita a cikin wannan channel insha Allah. Saboda mutane ba su san bidiyo dinga yin yawa sosai. Wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Lala yana so idan wannan shine farkon zuwa gaba ka taɓa halarta sun ce annabi ba sai da Allah yana so ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka zaɓi kama all, tunda za su da abin da muka dora za a dinga sayar da kai. In kana son ce annabi da Allah ka kalli bidiyon, ka danna alamar like, dan alamar like za su sa bidiyon inda ba mutane. Saboda haka ga bidiyo irin wannan masu amfani irin wannan suka buɗe kalla ɗaya bayan ɗaya. Nagode, Allah ya saka da alkhairi.